To fa, a yanzu haka dai fitaccen mai garkuwa da mutanen nan wato Bello Turji ya buɗe shafi a dandalin TikTok, wanda tuni mutanen Zamfara suka fara roƙon afuwa a gare shi tare da kiran shi shugaban ƙasar Najeriya. Bello Turji yana sauraron duk wanda ya kawo mai ƙorafi a dandalin TikTok, wanda waɗansu mutane suka roƙi Bello Turji da ya yi haƙuri ya ƙyale su, musamman ma a yankin Shinkafi, wanda suka samu labarin cewa Bello Turji zai turo yaran shi a kawo wa wannan gari hari muddin ba su dawo mai da sanuwarsa guda ɗaya wacce ta ƙwace daga daji ta shigo wannan garin ba. Mutanen garin sun roƙi Bello Turji, wanda har suka yi alƙawarin cewa za su ba shi shanu 20. Bello Turji ya ɗauki bidiyon su kuma ya saurara, sannan ya ji daɗin kirarin da suka yi masa na shugaban ƙasar Najeriya kamar yadda ya faɗa. Kamar yadda kuke gani, Bello Turji sanye da kayan sojoji kuma yana duba kowane saƙo aka tura mai ta shafin TikTok. Yayin da a gefe guda waɗansu da ba sa ji suke ta danna mai ashar, wasu kuma suke ta zagin shi, waɗanda kuma suke a kusa da shi wanda suke ƙarƙashi kuma cikin barazanarsa suke ta kuranta shi tare da ba shi haƙurin cewa ya yi haƙuri kar ya kawo wa garinsu hari, domin kuwa a nan suke rayuwa da su da iyaye da kakanninsu. Bello Turji dai yana jin daɗi idan aka yi mai kirari har ma aka kuranta shi, sannan yana jin baƙin ciki da haushi da takaici idan wasu suka kafe shi suna zagin shi a dandalin na TikTok. Ku bayyana mana ra'ayinku, shin me ya kamata mutane su yi? Su zage shi su tsokano rashin zaman lafiya, ko kuma su yabe shi su zauna lafiya? Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan batu.